Shekarar ka nawa a duniya? Wannan aiki yana da alaƙa da watannin da kai a duniya. Amma dan Allah a bi ni a hankali, a tara hankali, a saurari bidiyon nan a fahimta. Zan yi bayani dalla-dalla yanda za a gane. Eh, zan yi bayani dalla-dalla, kar ka ruɗe dan Allah. Ka bi ni a hankali. Da farko dai ka tabbatar ka riƙe shekara nawa, shekarar ka nawa a duniya. Saboda haka shi wannan aiki zaka ga ajaibinsa da zaka gani. Na farko dai ɗaurewar al'amura da suka ɗaure maka, ka kasa gaba ka kasa baya, zaka ga sun warware. Fathul aqdi kenan, wato dai fakkin nahisanci. Sannan abu na biyu, ƙarfafa ƙuwwarka ta spirit, ɓangaren wato ruhaniyarka, ranka. Dama ɗan adam akwai ruhi akwai jiki, suka haɗu suka yi. To abinda ake so a duniyan nan, ruhinka ya fi jikinka ƙarfi, saboda shi ruhi na gari ne. So to ruhaniyarka za ta yi ƙarfi. Ƙarfin ruhaniyarka yake baka alaƙa da malakuti. Malakuti shine daga sama ta ɗaya zuwa sama ta bakwai, zuwa Sidratul Muntaha kenan. Shine wato alamul malakut da ake faɗa. Wato ko kaji an ce alamul arwa al mujarrada, sha'ani na mafarki, duk wannan alam ɗin ne galibi. Saboda haka inda ba jiki ne wannan yake rayuwa ba, ruhi ne yake rayuwa. To ƙarfafa alaƙarka da wannan duniyar yana da alaƙa da yadda ruhinka yayi ƙarfi, ya fi jikinka ƙarfi. Shi jiki ɗan ƙasa ne, ba ƙasa ne. So in ya fi ruhi ƙarfi, gaba ɗaya komai naka zai zama wato na madda ne kawai, iya abin da kake iya gani da ido, ko ka taɓa da hannu, ko ka shaƙa da hanci, ko ka ɗanɗana da harshenka, iya abubuwan da kake iya gani idonka su kawai ka sani, ma'lumat ɗinka kenan. Amma in kana so iliminka ya zarce iya waɗannan abubuwan, ya shiga wannan duniyoyi, to sai ruhinka yayi ƙarfi sosai. Muna ɗan babbaku ayyuka irin wannan, kuna ɗan gaggani alaƙar ruhi, a zo da a mafarki a ce maka matsalar ka kaza ce, ka dinga karanta kaza. Ai da baka san ana haka ba, da muka baku ya mugi su a gisni kuka fara ganin haka. Kun san ashe akwai wata duniyar, kuna zuwa a mafarki yanzu. To wannan aikin bayan waccan fatul aqda da zai maka, zai baka wannan alaƙar. So da farko abin da zaka yi, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, ma tawfiqi illa billah. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da farko abin da zaka yi shine ka ga shekarar ka nawa. Muƙaddara shekaran ka 30. Yawwa, irin mu ne kai. To shekarar ka 30, kaga kenan kana da wata 360. Wata 360. Idan na yi kuskure a lissafin kwa gyara, amma dai ina so ku fahimta. Amma dai a yadda nake gani, wata 360 shine shekara 30, saboda wata 12 ne a shekara. To duk wata 12 shine shekara ɗaya. To aka ce shekara 10, 12 sau 10, kaga 120. To 10 uku ce a 30, muka ce 120 sau uku, 360 kenan. To kaga ɗan shekara 30 watansa 360 a duniya. Idan ka ɗora wata 360 da kwana 15 da kwana 20, duk ka lissafa da shi, sai in ya cika tabtab. In bai cika ba, ƙyale shi sanda za ka yi aikin. Yi amfani da cikakkun wata. 360 haka ne. To kasa shi uku. Idan ka kasa uku, to zai baka 120. Ko? To shikenan. Wannan aikin ɗan wata uku, wai ɗan shekara 30, bayan an baka 120 ɗin nan, to sai ka raba biyu. Ba farko kasa shi uku za ka yi watan. Idan ka kasa shi uku, abin da ya baka kuma sai ka raba shi biyu. Idan ka ce 120 a raba biyu, kaga saura 60 kenan. To kaga wata 2 cir. To wannan aikin kai ɗan shekara 30 za ka yi wata 2 cir kana yi. Wani aiki ne? Ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghith, ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghith. Bayan asuba za ka yi 700, 700. Bayan la'asar kafin magariba za ka yi 700, 700. Bayan isha, tun daga bayan isha har kafin asuba za ka yi 700. Za ka yi wata 2 kana wannan. Wai za ka sha mamaki. Allah ya datar da mu kawai. Ma'assalam.